Bismillahil majidi, na nufin waƙa jadidi, in yaban ɗan nan Hamidi, zo shafa yau man miyadi, mai san sa ba zai baƙin ciki ba. Rabana ya daɗin aminci, gun mafificin mutunci, dan wani nasa dan karimci, wadda ka ba shugabanci, ya yi horo ba da kangara ba. Gaisuwa ta ko ta dace, gun ma'aikin nan da an ce, ran musulmi ƙarshe sance, bisa san samu ko amince, mai son sa ba zai baƙin ciki ba. Rabu na nufuwar ga waƙa, in yabo na saba ni faka, taimake ni ka ban hazaka, in yi waƙa mai zalaka, ta yabo na saba da kuskure ba.
A'udhu billahi minash shaitanir Rajim.
Rabana ka yi min ijaba.
Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, kamar yadda alkawali ya gabata cewa a wannan mako shimfiɗar Right Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila 'yar gado ta Kwangin Zuma za ta fara zuwan maka a dukkanin kafafen yada labaran da aka shirya ta dinga zuwan makan, tun da kasan tun a 28 ga watan Satumba gwamnatin Najeriya da dokokin ƙasar sun bai ma irin su Kawu Sumailan da dukkanin masu neman kujeru a mataki na tarayya damar su fara tallan kansu da ma jam'iyyunsu. Kasan kakar zaɓen 2023 ake tunkara, wanda kuma tuni an faɗa cewa tanderin wannan zaɓuka sun fara ɗaukar ɗumi. Mutane irin su Honorable Kawu Sumaila OFR suna cikin waɗanda suke fatan al'umma su yi musu tagomashin ƙuri'u a ranar da za a kafa akwatunan da za a yi zaɓensu. Takara yake yi ta neman wakilcin shiyar Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Shiyar da ka san mun taɓa gaya maka cewa Honorable ɗin ya yi ƙoƙarin ya tafi wancan wakilci tun a kakar da ta gabata, amma Allah bai ba. Mutum ne da ya taɓa yin wakilci na majalisar tarayya har karo uku shekaru 12 kuma ba tare da katsalandan ba. Ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin zuri'a 'yan arewa waɗanda suka san kutungwila tuggu da dukkanin kulle-kullen irin wancan zaure, wanda ake ganin haka ne ma dalilin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari a farko-farkon hawarsa a 2015 ya zaɓo irin su shi Kawu Sumailan a zubin kunshin mukamansa na farko, ya ba su mukami na su je su taya shi shawara da kuma lallabin 'yan majalisar wancan zubi domin a samun gwamnati ta tafi sambel. Honorable, muna maka barka da zuwa.
To, alhamdulillah.
Kamar yadda ka faɗa, shirin Kwangin Zuma, kamar yadda masu sauraro 'yan gari da dukkanin mabiya siyasa ka suka sani, shiri ne da ke tallan manufofinka, siyasunka da kuma dukkanin waɗanda ka so su raɓi shirin. Bisa al'ada mukan yi shi ko dai na kai tsaye ko kuma irin wannan idan ya samu. Za mu baka minti 5 ɗin farko, wala Allah a wannan minti 5 ɗin za ka yi shimfiɗa, ka yi basmala, sannan kuma daga ni har mai sauraro mu ji ta ina za mu kamo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin mahadikul qalatin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'ad. To, Mala Yakubu, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah wanda juya lokaci yake hannunsa. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, lokaci yayi wanda hukumar zaɓe ko dokokin ƙasa suka ba da damar fara tallan kai a matsayin ɗan takara. Wanda Allah cikin ikonsa ina ɗaya daga cikin masu neman zama ɗan majalisar dattijai a majalisar dokoki ta ƙasa shiyar Kano ta Kudu ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a mai kwandon kayan daɗi. Alhamdulillahi, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan dama ta za mu shiga ballot, za a tantance a tsakaninmu a watan 2 na baɗi in Allah ya yarda. To, da farko ina ganin ya kamata a ce na fara da godiyar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya taimake mu bayan roƙonsa da miƙa masa al'amari da kuma miƙa masa zaɓi, har ya sa muka zaɓi, ya zaɓa mana wannan jam'iyya, ya kuma haɗa mu da abokanan tafiya wadda za mu yi wannan tafiya ta wannan gwagwarmaya ta mu tsaya zaɓe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP. Muka haɗu da 'yan uwanmu 'yan Kwankwasiya a ƙarƙashin jagorancin a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a ɗan takararmu na zama shugaban ƙasar Najeriya a zaɓe mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan baiwa, ko muna ƙara salati da sallamawa ga fiyayyen talikai wanda shiryarwarsa ce ta ɗora mu a kan wannan hanya, Wadda muka bi har Allah Subhanahu wata'ala ya sa muka samu kanmu a inda muka same mu kanmu. Wannan zaɓi mun gode ma Allah, kuma dole ne mu sake cewa mun yi godiya ga shi jagoran Kwankwasiya da kuma NNPP ɗin na duniya gaba ɗaya, da shugabannin jam'iyyar NNPP a matakai daban-daban, da jama'ar Kano ta Kudu da sauran sassa na jihar Kano da Najeriya da suka yarje mun cewa in zo in yi takara a cikin wannan jam'iyyar. Ina mika godiya ƙwarai da gaske. Kuma tun daga watan 5 da aka yi zaɓen tabbatarwa da ko shida a ɗan takara har zuwa wannan lokaci, mun ga irin gudunmawar da mutane suke bamu ba dare ba rana. A ƙarshen nan muka yi flag up na kamfen ɗinmu a cikin garin Sumaila na ƙananan hukumomi 16, wanda wannan ma ya kamata in sake godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. An yi taron lafiya, an gama lafiya, kuma daga dukkanin alamu mun yadda cewa Allah ya karɓa lamuranmu, domin irin fitowa da mutane suka yi na shaida wannan taro da kuma addu'o'i da suka biyo baya. To, kamar yadda ka faɗa, wannan shiri na Kwangin Zuma, makasudin farfaɗo da shi shine mu tallata takarar ta a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ta sanata da kuma duk sauran 'yan takarkarinmu na jam'iyyar NNPP. Kuma zai ba mu dama mu yi jawabin matsayinmu a kan siyasar Najeriya, jihar Kano, yankin namu da ƙananan hukumomi, in Allah ya so yarda idan aka biyo mu. Kuma za mu yi amfani da wannan shiri ne wajen misali, tunda siyasa muke yi, idan wani bai gane halin da muke ciki ba har ya yi suka ko kuma ya faɗi magana da ba haka take ba, mu mayar masa da martani don ya fahimta a cikin hikima da girmamawa. Kuma ko ɗaya ba mu da niyyar amfani da wannan kafar ko wannan shiri namu na Kwangin Zuma wajen cin zarafi ko cin mutuncin wani. Za mu yi ƙoƙarin kare kowa kimarsa ta mutuntakarsa a matsayinsa na ɗan adam, amma kuma fa ba kuma za mu bari haƙuri ya zama sakarci ba. Matuƙar mutum ya afka mana, to wa in utun udna. Kuma za mu yi amfani da platform ɗin wajen janyo hankalin jama'ar ƙasa don su fahimci halin da Najeriya take ciki da kuma buƙatar da 'yan ƙasa suke da ita na su samu wakilai tun daga majalisun jiha, majalisun tarayya, sanatoci da gwamna na tunkaro. Wannan shine makasudi da kuma overview da zan gaya maka na wannan shirin da ya kamata a ce ya kasance. Babban makasudi dai shine za mu yi ƙoƙarin tsare doka da oda wadda dokar ƙasa da dokoki na hukumar gudanarwa ta kafafen yaɗa labarai ta tanadar, da kuma tsari na mutuntaka wanda shari'a ta tanada wajen aiwatar da wannan tsari namu, in Allah ya so ya yarda.
To, masha Allah. Honorable, to mu shiga cikin shirin kai tsaye tun da babu lokaci. Kamar yadda ka faɗa, an riga an yaye muku hijabi na ku fito ku yi tallan kawunan ku hamma da jam'iyya. Batun ya aka yi haɗuwa ta haɗu da Kwankwaso a tafiyar ka ta siyasa ya zama tsohon labari. Kowa ya san abubuwan da suka faru har kuma kuka zo kuka samu juna, har ma kuma kuka kulla ƙawance. Ko da yaushe abin da ake cewa shine ka jima dama kuna ɗauko mutum ku tallata shi, daga baya kuma a zo a gan shi bai bai. Yanzu Kwankwaso kuke tallatawa a NNPP, Kwankwason da fata kuke yi shi ma a ce ya zama shugaban ƙasa, irin dai tallan da kuka yi wa Buhari a 2015, irin dai tallan da kuka yi wa Buhari a 2019, wanda ake ganin cewa kamar yanzu wasu suna faɗin ba sa jin daɗin mulkin, ciki kuma har da irinka. Ba ka ganin kila hakan ya sa shakku cikin al'umma?
A to, ina ganin babu wani shakku. Ita duk inda aka ji ana yin dimokuraɗiyya a duk duniya, trial ce, gwadawa ake yi. Tunda ɗan adam ba ƙwarya ne da zaka kwankwasa shi ka ji yayi ƙara ba ka fahimci ƙararsa. Gwada shi zaka yi, in yayi daidai shikenan a ci gaba da yi. Kamar magani ne, ka gwada, in ya miƙe shikenan, bai miƙe ba ka canza. Wannan shine dimokuraɗiyya, tunda babu wani wanda aka saukar tare da shi littafi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce shi ɗin nan gashi nan yanda yake. Saboda haka kuma Allah cikin ikonsa baka san goben mutum ba, amma dai zaka duba baya ne sai ka yi aiki da baya wajen aiwatar da abin da zai amfani mutane yau ko kuma gobe. Da haka abin da muke zato ga shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine wannan ƙasar yanzu tana buƙatar jajirtaccen mutum wanda ya haɗa siffofi na shugaba, ma'ana ƙauyin yana da ƙarfin hali da ƙarfin lafiyar jiki wanda zai iya yin aikin.
Aminun, amintacce, wanda in ka kulla magana da shi baka da shakku, zaka shiga gida ka je ka kwanta, kuma zai iya riƙe amanar mutane gwargwadon yanda ya kamata. Muna neman alimun, ma'ana masani, wanda shin ya san harkar siyasar, ya kuma san harkar mulkin, wanda in na ce ma Kwankwaso ya san harkar siyasa ko ya san harkar mulki, na tabbatar ba za ka ce a ƙarya nake yi ba. Kana neman hafizun, wanda zai iya tsare al'umma, ya tsare dukiyoyinsu, ya tsare jininsu, ya kuma tsare mutuncinsu. Irin waɗannan mutanen kake nema wanda ya haɗa irin wannan siffar. Saboda haka a matsayinmu na wanda ba mu san gobe ba abin da zai zo ya faru, mun fahimci cewa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya yin wannan al'amarin a wannan karan. Kuma tun farko in ka ɗauki shirirrikanmu na baya, ina jin bai yi nisa da yadda tunaninmu yake ba. Dama siyasar mu al'ummar mu, al'ummar mu siyasar mu, addinin mu, duk baki ɗaya. Dr. Rabiu Musa Kwankwason nan dai daga Madobi yake, ni daga Sumaila nake. Bahaushe ne shi, Bahaushe ne ni. In ka ce da na yi shugaba Buhari ko na goyi bayan Malam Ibrahim Shekarau, na kuma goyi bayan Buhari a waɗannan zaɓuɓɓukan guda biyu, Buhari daga Daura, to shi ma Dr. Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ina iya cewa in ka kalla a matsayin zumunci, ka kalla a matsayin al'umma, ka kalla a matsayin gida, tunda yanzu a Kano ba mu da wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasar, ina ga babu wani laifi, abubuwa da yawa sun haɗa mu tare da shi.
Za mu sako batun me za ka yi wa al'umma, wace ajanda ce da kai ta wakilci idan Allah ya baka dama, amma dai tunda mun faro daga sama, cikin minti 5 bari mu dan karo. Lokacin da kuke tallan Buhari, kuna batun wannan kalma ta integrity, integrity wadda da Hausa ake maganar mutum mai nagarta da wato ainihin irin wannan dai kyawawan siffofi na shugabanci. Yanzu cikin kalma ɗaya, idan an ce Kwankwason da kuke tallansa yau, da me za ka fi ba da shaida a kansa wanda za ka ce ko wannan ne kaɗai a kalla a zaɓe shi, me za ka ce?
Ƙauyin mutum ne mai ƙarfin zuciya kuma mai lafiyayyen mutum wanda zai iya aikin. Ka tabbatar dai ba rago ne shi ba, ƙauyin yana da ƙarfi da tsayawa da tsayayya.
Da ita za ka yi tallansa?
Zan iya tallansa da wannan, wanda hakan muke nema, wanda idan aka yi daidai, idan ba a yi daidai ba zai hana. Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shi ake buƙata ga shugaba, wanda zai ce eh, a'a, shi ake buƙata. Ina ganin Kwankwaso ya yi qualifying ya zama wannan.
Najeriya ce gaba ɗaya, kana ganin yana da kuwar da zai ɗauke ta, tunda ana ganin kamar iya Kano kawai ya riƙe?
Ba za ka iya cewa iyaka Kano ya riƙe ba kawai. Minista kai kai masa? Koko deputy speaker da ije ya yi wani ƙaramin abu ne da ba za ka iya sa shi a cikin harkar ƙasa ba? Experience ɗin da yake da shi na karatu, experience ɗinsa na siyasa, kuma ai riƙe jiha wata alama ce, ko kuma sanata da ya je na Federal Republic of Nigeria. Duk wanda zai zama shugaban ƙasa a America, ka kula, sai dai yayi gwamna ne ko yayi sanata. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi gwamnan, yayi sanata, yayi ma minista. In ka duba profile ɗinsa a cikin 'yan takarar shugabannin ƙasar, yana ɗaya daga cikin wanda yake cikakke da zai iya tsayawa, ya iya tsayawa zaɓen.
Minista, mataimakin ɗan majalisa ko mataimakin shugaban majalisa da sanata, ana ga kamar duk a lokacin ƙasar bata ta gayyare kamar a yanzu halin da ake ciki ba. Kana ganin cewa
Shi ma lokacin bai kware da yawa kamar yanzu ba, kwarewarsa karuwa ta yi domin a idansa ƙasar ta zama abin da ta zama. Saboda haka ya samu wancan ilimin, kuma a yanzu yana kallon abin da ake yi. Wannan ya ƙara ba shi dama da fahimtar yadda za a tunkari lamarin. Ai ba wai Kwankwason jiya ba ne, ba kuma Kwankwason shekaran jiya ba ne.
Ɗaya daga cikin abin da ake mai fenti shine tsohon ɗan PDP ne, wanda PDP nan ita aka fiwa ko aka jefa wa laifin cewa ita ta fara dasa harsashin sa ƙasar inda take.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin cewa za a ce ai duk da shi aka yi da bankwalan da ake
Kwarai da gaske, tsohon dan PDP ne, amma yana cikin waɗanda da aka zo ƙarshe suka yadda cewa abin da PDP nan take, duk maganganun da muka yi ta faɗa, ya yadda shi ma ba daidai ba ne. Yana cikin wanda suka yi juyin juya hali, aka juya gwamnatin jam'iyyar PDP. Kuma alhamdulillah a yanzu ya kamata ka sani, da ca iya koma PDP, a cikin PDP zai sake tsayawa, da sai mu fara cewa anya ya warware maganarsa. To faɗa i cewa da PDP da APC din dukkaninsu waje rot, a samu sabon tsari wanda al'umma za su zo su exercise din right ɗinsu.
Za mu shi ɗan takarar shugabancin ƙasar naku, amma yanzu mu tafi kan naka. Wakilci kake so ka yi na majalisar dattijai, wanda ko a ranar da muka fara wato ainihin gutsire a wakilcin nan, a matsayinka na yanzu wanda ka shiga kuma banda ma a practical da suke faɗa, ka shiga aji ka fahimci Tsari na siyasa da shugabancin, ka faɗa mana cewa wakilci yana da matakai guda uku ko kuma rassa uku. Za mu so mu ji, idan har wakilcin za ka yi, me tanadin ga al'umma ka, me suka rasa wanda har ake ganin kamar ka ƙagu sai ka je ka musu wannan wakilci?
To, alhamdulillahi, a duk da dai na sani ka fahimci yanayin dimokradiyyar da muke ciki. Dimokuraɗiyya ce ta shugaba mai cikakken iko, wacce take practicing ɗin majalisu guda biyu, majalisar dattijai da majalisar wakilai. Majalisar wakilai ta je ne direct representation, aka yanka yanki-yanki guda 360. Wannan kuma on equality, aka ce mutum uku uku su je su zama dattawan ƙasa su tabbatar da yanda al'amari yake. Dukkaninsu kundin tsarin mulkin ƙasa ya sharaɗanta sharaɗinsu a kundin tsarin mulki a kashi na 4, section 4 na constitution, ya faɗi yanda ayyukansu dukkaninsu guda biyun zai kasance. Ayyukan majalisar nan shine su je su yi dokoki don ci gaban da zaman lafiyar ƙasa. Dokokin nan ko kuma aikin nan nasu an kasa shi kashi uku. Idan ka karanta a dunkule, abin da ake nema da ɗan majalisar ƙasa shine law making, wato yin doka, doka da oda, samar da dokoki da za su tafiyar da hukumomi, da za su tafiyar da mu'amilolin mutane, domin al'umma ba za su rayu babu doka ba, sai da doka. To, majalisa ita ce take da alhakin yin dokoki a ƙasa. Na biyu, oversight, bibiya, wato a bi dukiyar al'umma, a bi yadda ɓangaren zartaswa, tunda an ce shugaba mai cikakken iko ne, to yaya shugaban da ɓangarensa suke tasarrafi da dukiya da kuma mu'amilar shugabanci a ƙasa, wajen naɗe-naɗen matsayi, wajen rabon tattalin arzikin ƙasa, wajen ɗaukar ma'aikata, wajen abubuwa da dama. Shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku shine representation, wato wakilci. Wato ɗan majalisa zai zama wakili ne shi na al'umma wajen tashi ya faɗi matsayarsu da kare su, ƙoƙarin janyo musu arziki da tunkuɗe musu ɓarna. Wannan wakilci ɗin shine waɗanda ake zato immediate ko kuma constituency ɗin da ya fito da ita, primary constituency ɗinsa, ya samu wakilci. Wannan ya nuna ma a fili cewa wato abin da ya janyo har aka samar da wannan tsari na shugaba mai cikakken iko da ake da ɓangarori guda uku: ɓangaren shari'a, ɓangaren zartaswa da ɓangaren majalisa. Ɓangaren majalisa zai yi bibiya ne, ya yi dokoki, ya wakilci 'yan ƙasa a wajen ɓangaren shugaba mai cikakken iko. Su kuma ɓangaren shari'a suna fassara waɗannan al'amarin. A cikin wayannan ɓangarorin guda uku, ɓangaren da ya fi kowanne mahimmanci a tsari irin na dimokuraɗiyya shine majalisa. Don haka, alhamdulillah, kana tambaya ta me abin da nake shirin yi ko? Haka ce mun.
Tanadinka.
Tanajina. To, idan ka fahimci wannan abin kamar yadda na yi wannan jawabin, ni a ganina muna da gagarumar matsala guda biyu a Najeriya. Ya danganta da yadda za mu tunkare ta. Matsala ta farko, wannan kundin tsarin mulkin da muke amfani da shi na 1999, wanda yake tafe da gyare-gyaren da aka yi. Shin za mu riƙe shi ne mu ci gaba da aiki da shi? Ko kuwa za mu canza wa ƙasar nan fasali ne a siyasance, mu canza mata siffa da dokokin ƙasar, kamar yadda wasu mutane a ƙasar suke da buƙata cewa a ajiye wannan constitution ɗin a fito da sabon tsari? To, kowanne ne a ciki guda biyu, ina tabbatar maka da cewa na yi tanadin yadda nake ganin hakan zai faru. Kamar idan muna so mu ɗauki kundin tsarin mulkin ƙasar nan ne, to akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun duba mun gyara a cikinsa. Akwai gyare-gyare da yawa a ciki wanda ya kamata a ce mun yi domin aiwatar da dimokradiyyar ko kuma shugabanci na gari. Da ba a damu ba, amma da zamewar shugaba Buhari wannan shekara 8 ɗin nasa, kasawar kundin tsarin mulkin ya sake fitowa fili, da kuma irin yadda Najeriya ta sake zama complex kamar yadda ka faɗa, ya sake nunawa cewa akwai buƙatar sake duba kundin tsarin mulkinmu, mai masa gyare-gyare a ɓangarori da dama. Ɓangarorin tsaro wanda ya addabi kowa. Misali, ko kwanakin nan zaka ji ana cewa gwamnonin Arewa yanzu sun yarda cewa a yi 'yan sandan jiha, wanda da kowa ya ƙi yarda.
Dole ne constitution, in dai har shi za mu yi, a bari a yi 'yan sandan jiha.
Kana goyon baya?
Ina 100% yana ɗaya daga cikin ƙudurina da zan gabatar a majalisa.
Honorable, 'yan sandan jihohin nan da ake tunanin cewa gwamnoni za su iya sa su aljihu, kai faɗin demokradiyya ne.
Ba za ka ji tsoro da maɓarnaci zai yi ɓarna ka ce kuma ba za ka yi daidai ba. Yanzu bari in gaya maka, dukkanin ƙasashen da suke federalism, federal system of government, ko da wannan presidential system of government din, daga ina muka ɗauko shi? Mun ɗauke shi ne daga America. Da muka ɗauko shi daga America, shin America 'yan sandanta nawa ne? Ingila 'yan sandanta nawa ne? Germany 'yan sandanta nawa ne? Dukkanin waɗannan ƙasashen da suke yin irin wannan system ɗin namu, ba inda suke da 'yan sanda guda ɗaya. Za ka ga 'yan sanda guda biyu ne. Wato current system ɗin da ake tafiya da shi na 'yan sanda, wanda tsaro daga wajensu zai fara, bai ba da damar samun damar cin nasara a abin da aka sa a gaba ba. Misali, yanzu 'yan sandan Najeriya a ƙarƙashin Inspector General of Police guda ɗaya da kwamishinoninsa guda 30 da wani abu a jihohi, da DPO DPO kusan babu iyaka a ɓangarori da dama, yanda ake funding ɗinsu, ɗaukar nauyin kuɗinsu da gwamnatin tarayya take yi, kai ka san bai ishe su ba. Rabanka da kaga an siyo motoci an bawa 'yan sanda tun yaushe? Rabanka da kaga an zo ana gina barikoki da gyaran police station da sauransu tun yaushe? Ba su isa ba 'yan sandan yawansu. In ka ɗauki New York ka kwatanta ta da Kano, yawan Kano da yawan New York nesa ba kusa ba, Kano ta fi New York yawa. Amma ka duba yawan 'yan sandan da suke New York da yawan 'yan sandan da suke Kano, wannan zai nuna ma cewa muna buƙatar ƙarin 'yan sandan nan. Nawa ne 'yan sanda a Kano? Makaman da suke da shi nawa ne? Motocinsu nawa ne? A yanzu da kake cewa ana jin tsoron gwamnoni, dukkanin gwamnonin nan kusan su ne suke ɗaukar nauyin 'yan sandan nan, su ne saya musu motoci, su ne ba su kuɗaɗe domin gudanarwa. Babu wani kwamishina daga Abuja ko DPO daga Abuja da ake aiko masa da kuɗin gudanarwa. Ya danganta ya je wajen ciyaman ɗin local government ko kuma gwamna ne zai ba su abin da yake so. Duk inda abubuwan nan suke faruwa, haka ce take ta faruwa. Wannan ya takaita musu aikin, hatta kai ga dukkanin jihohin sun zo suna kirkirar jami'an tsaro nasu na kansu. Yanzu kaman Kano, inda za ka iya cewa Karota gaba ɗayansu da Hisba gaba ɗaya 'yan sanda ne na jiha, kuma suna da makamai, a ƙara musu motoci, za su iya gabatar da ƙara, za su iya yin duk ayyukan da 'yan sanda suke yi a ƙarƙashin jiha. Abinda za ka ce kawai a samar da wani yanayi wanda zai tilasta musu yin aiki wa mutane, ba yin aiki ga mutum ɗaya ba. Aikin ɗan sanda ba irin aikin wai hukumar zaɓe mai zaman kanta ne ta jiha da haka kawai za a tafi aje a rubuta zaɓe ba. Idan 'yan sanda suka ce irin haka su ma za su yi, za su karkata ɓangare guda, ƙasa sai ta hargitse. Dole sai sun nuna wani abu na adalci. Yanzu ba a ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke ba? Gwamnatin tarayyar ba a ƙarƙashin jam'iyyar siyasa take ba? Shugaban ƙasa ba yana da jam'iyyar siyasa ba da ya kafa ɗan sandan? Amma me yasa 'yan ƙasa suke iya ɗaukar larurorinsu su kai? Kwanan da nake gaya maka, mun je mu taro, mun rubuta a 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, kuma sun ba mu tsaro gwargwadon yadda ya kamata a ce sun ba mu tsaro, duk da mu jam'iyyar adawa ce.
Wannan ake ga cewa gwamnoni idan irin wannan wilaya ta koma hannunsu ba lallai a samu ba. Misali yanzu, Honorable, a iya cewa ma kai tsaye ai kai ma kana da jami'a yanzu ta kashin kanka, wadda ka san harkokin jami'a. Yanzu zaka kwatanta tafiyar da harkokin jami'o'i na mallakin jihohi da waɗanda suke na mallakin tarayya a gudanarwa da yanayin yadda kayan aiki yake da iyawa da komai.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ai kowanne system developing yake yi. Amma ina tabbatar maka yanzu in maganar jami'a za ka yi, muna da jami'o'i na jihohi wanda suke iya computing da sauran jami'o'i na federal jami'a. Kar ka ɗauki wannan misalin. Ina so ka sani cewa magana muke yi ta tsaron ƙasa. Kuma duk maganar gwamnan nan, wai gwamnan nan ba iya kasa shekara 8 ba ne? Gwamna nawa ne yanzu a cikin gidan kurkuku? Ai ana tafiya, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, duk wannan abin da gwamnonin suke za su daina. Ai dai da lokacin sauka ko? Duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Zai yi abin da yake so, a ƙarshe zai ga abin da baya so. Babu gwamnan da yake gida ya sauka yana zaune yake da tasarrafi da gwamnan da yake kai. Da gwamna yau ka bari Gobe wani yana zama, to fa abin da zai fara yi shine don ya nuna wa mutane shine gwamna, ya taka gwamnan da ya bashi gwamnatin. Saboda haka wannan ba wani abin tsoro ba ne. In ma ka yi ɗin, ɗan sandan da aka kai amfani da shi yau, gobe shine zai zo ya kamo ka. Ai ma wannan magana ma an gama ta, ya zama darasi gare su. Duk da dai idanu ba shine yake makancewa ba, zuciya ce take makancewa, sun kasa ganin waɗannan abubuwan. Kana cikin yi zaka ga ka daina. Don haka ina goyon baya, saboda na sani cewa zai ƙara tasiri da ingancin aikin, yawa za su ƙara yawa, kuma za su sun san maɓarnata za su shiga su fita. A yanzu ba gashi na ta ƙoƙarin yin community police ba, ka gane ko? Saboda haka a cikin wannan constitution din ina ga akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun duba. Misali, yanzu yau jami'o'i, in ka saurari ministan Labour yau ɗinnan a Channel, ya daɗe yana yin jawabi dalla-dalla akan rigimarsu da 'yan ASUU. In ka saurari 'yan ASUU su ma zaka ji yanda suke jawabi dalla-dalla, yanda suke ganin an cutar da su. Kuma ko marar hankali ya sani, magana ta gaskiya, ai suna da case, magana ta gaskiya.
Ba don kuna adawa ba.
Wace adawa? Ba wai adawa ba ce. Adawan nan ai muna so mu ma mu zo mu zama shugabannin nan. Abu ne da ya kamata a gyara shi. Duk maganar da suke faɗa an ka bi ta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, gaskiya ce, in dai kana shiga cikin harkar nan, sai dai in ba a ciki kake ba. To shin dukkanin waɗannan abubuwan da gwamnati take fama da su, amma gwamnatin tarayya tana da Federal Secondary School, tana da Unity School ko, wanda duk irin wayannan abubuwa ya kamata a ce an duba constitution din, gwamnati ta mai da hankalinta kan jami'o'in kawai. Maganar secondary school a dawo da su harkar jihohi, 100% na goyi bayan haka. Bata iya riƙe manya tertiary institution, bata iya riƙe jami'o'i ba ma, ya kake zaton secondary school? Wato Yakubu, ina kallon wannan constitution din da ake dan saurara, wannan constitution din da muke amfani da shi, akwai buƙatar a rage yawan power da take federal government, a dawo da ita jiha, domin wannan center din yadda ake tafi da al'amura ba federal system ba ne, ya ci karo da harkar federal system.
Honorable, kuna da makarantar sakandare a Sumaila, mallakin gwamnatin jiha za a iya cewa. Idan ka kwatanta ta da sakandare ta Minjibir mallakin gwamnatin tarayya, don Allah ya za ka ba da maki?
Ta Minjibir tafi.
To amma kuma kana ƙoƙarin ka ce a dawo da waɗannan hannun gwamnoni wanda suka yi irin wancan riko da sakandaren su.
Ka gama? Ka gama? Ka gama?
Haka a tambaya ce.
Okay, dukkanin gwamnan da ya bar secondary schools a lalace, kaga ba laifin system din bane, laifinsa ne. Abu mafi mahimmanci da ya kamata a mai da hankali, gwamnati ta mai da hankali, shine ilimi, domin kai ma in baka da ilimin nan ba za ka zama gwamna ba. Primary school da secondary school ya kamata a ce an gyara su. Ai dan wani ya yin aikinsa, ba za ka ce kuma system din da laifinsa ba. Amma yawan makarantun gwamnatin jihar da yawan mutanen gwamnatin jihar a nan Kano, federal government din guda nawa take da shi? Nawa ake biya a je federal government college din ma? Duk abin dubawa ne. Amma ina kan bakana cewa a rage ƙarfi da tasirin federal government, a dawo da state government shi. Su kuma 'yan ƙasa ya rage ruwansu wajen zaɓar ingantattun mutane, ba mutanen da za su so kansu, mutanen da za su yi musu aiki, aikin da zai amfani mutane, ba wai aikin da zai amfani gwamna da 'yan kanzaginsa ba.
Ɗazu ka ba da misali da hukumar zaɓe na jihohi, wanda kai ka san in an tashi yin irin waɗannan zaɓuka na ƙananan hukumomi, abin da ake ta kokawa a kai. Ana ganin duk wato ainihin kan jikin gwamnatin tarayya akan mata shaida takan kwatanta wajen kau da ido a irin wannan abubuwa idan an zo. Yanzu misali, kuna da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC kenan. In an zo zaɓen nan, kila za ka ga yanzu a 2023 NNPP sun ci, PDP sun ci, APC, duk dai jam'iyyu an samu kowa da ya ci. Wanda ana ganin jihohi ba haka abin yake faruwa ba idan an ba su irin wannan wilaya. Ba ka ganin cewa ƙara wa gwamnoni wannan iko illa ce ga demokradiyya, wanda ku irin ku kuke kokawa?
Babu wata illa. Dimokradiyyar nan ai wato maturing take yi, cika take yi, kuma ya danganta da capacity din irin mutanen da ake zaɓa. Ai kamar majalisar ƙasa ce da majalisar jiha.
Irin yadda suke tunkarar shugaban ƙasa su ce masa naƙi ya kawo bajet su gyara, majalisar jiha ba sa iyawa. Duk kuma ƙarfinsu ɗaya ne constitution ya basu. Me yasa? Mutanen ne. Wannan abin da ke faruwa na local government, wato mutane ne suke so haka ta kasance. Yana ɗaya daga cikin damuwar mu a cikin jam'iyyar APC na alƙawura da muka yi wa mutane. Ƙasan nan, kowanne yanki na wannan ƙasar yana da abin da su jagorori na da suka tasawwara ƙasar a kansa, kuma yin wannan abin shine zaman lafiya. Arewacin Najeriya suna da yawan local government. Suna da yawan local government ne saboda an yi la'akari da girman ƙasa. Ka gane ko? An yi la'akari da yawansu, an yi la'akari da irin dazuzzuka da nisa da suke da shi, an yi la'akari da rashin aikin yinsu, ba irin boda inda ruwa gefen ruwa ake shigowa da hada-hada ba. Ka gane ko? Da can Iboland wanda yake ɗan ƙanƙanin wuri ne ba. Amma son zuciyar wani ɓangare na ƙasar nan, saboda ba sa goyon bayan tsarin local government, suna ganin arewacin Najeriya local government ɗin sun fi yawa, suka shiga suka fita suka lalata tunanin local government reform. Su kuma gwamnoninmu suka yi keying in, su ma suka yadda da irin wannan abun, wanda in ka inganta local government, taimakawa mutumin arewacin Najeriya ka yi, kuma shine zaman lafiyar ƙasar. Dan da local government tana da inganci da ingantattun mutane, zaɓenta daidai aka yi, an zaɓi waɗanda za su iya cewa naƙi, da na tabbatar maka da cewa wannan tashin hankalin da yake faruwa a wurare ba zai zo ya ringa faruwa ba. A taƙaice dai ina so in dawo da kai kan cewa mutane wayewa ake yi. Za a zo lokacin da za ku zo ku rubuta ciyaman ɗin, ciyaman ɗin in ya isa ya je shi local government ɗin ya yi aiki. Wannan abun duk za a daina shi. Kuma shi ɗan adam ne, kana ji ko?
Tashin hankali za a yi ko mene?
Ba wai tashin hankali, harkoki da yawa da ake maganin matsala a dimokuraɗiyya ai. Akwai abubuwa da yawa da ake bi a maganin matsala a dimokuraɗiyya. Ka gane ko? Wannan abin saboda ba ma karatu ne. Na sha faɗa maka a cikin shirin da muka yi da. Yau idan kuna gwamnati kuna munna, kuna tafi, kuna jin haushi dan an ce zaɓen local government ba daidai ba ne, rubutawa gwamna yake yi. Gobe gwamnan zai sauka, shi ma zai zama shugaban adawa, yana jira ya gani shi ma. Saboda haka dole ne sai mun zo mun gyara. Za a zo lokacin da za a ce an gyara, kuma wasu 'yan gyare-gyare da za a yi a cikin constitution din, gwamnonin ba za su iya yin wannan abin da suka yi ba.
Mai sauraro, shirin Kwangin Zuma kake sauraro daga waɗannan tashoshi da suke kawo maka shirin tare da Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, mai neman zama ɗan majalisar dattijai da zai wakilci Kano ta Kudu a waccan majalisa ta dattijan Najeriya ɗin a doron jam'iyyar NNPP. Kuma kamar yadda ka sani, wannan shine shiri na farko ko, Honorable?
Insha Allah.
Na shirin Kwangin Zuma ɗin a wannan kaka ta siyasa ta 2023, wanda kuma ake fata shirin zai ɗore har zuwa lokacin zaɓe. Honorable, ɗazu mun yi magana.
Kana ɗan diverting ina, ka san tambayar da kai min, gwamnan ringa tuna maka.
Yawwa.
Da na gaya ma abu biyu.
Akan ajanda ɗin.
Da ajandan nan na gaya ma ajanda ce guda biyu. A ƙarƙashin ta kuma na fitar da abubuwa guda huɗu. Na faɗa ma ɗaya. Matukar wannan kundin tsarin mulkin za mu ci gaba da aiki da shi, to dole ne a zauna a duba shi, a yi gyare-gyare yanda zai zama daidai da tunani da hankali da reality na ƙasar nan, domin akwai matsaloli da dama a cikinsa. Wani gurin za a baka yanci da dama, sai a ƙwace da hagu. Ka fahimta ko? Don haka ina mai ra'ayin cewa matuƙar za a duba wannan, to ina sha'awar ita majalisar ƙasa, iko da aka bata na wasu items guda 68 wanda za ta iya yin doka a kansu, ita kaɗai ce za ta iya yin doka a kansu. Ina ga akwai buƙatar a yi gyara a wannan abin. Da kuma wanda ta haɗu da majalisun jiha wanda za su yi doka, kamar nan ma items guda 30, ina ganin su ma ɗaya bayan ɗaya ya kamata a yi review ɗinsu, a duba su, a ga cewa wanne ne gwamnatin tarayyar za ta ci gaba da yi, wanne ne gwamnatin tarayyar za ta ci gaba da za ta daina yi. Wannan ta ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuma, wanda suke ganin cewa ya kamata a canza structure ƙasar nan, a canzawa ƙasar fasali. Wannan presidential system of government ɗin, wato ya haɗu da matsaloli wanda ya yi wa ƙasar tarnaƙi, wanda duk wata matsala Ta samo asali ne daga ƙin yadda da ke tsakanin 'yan ƙasar. Wato mun rabu a addini, mun rabu a ƙabila, mun rabu a yanki, wanda komai ya taho wannan abubuwan ake fara tambayawa. To dole ne mu duba mu ga shin za mu iya yin wani tsari, ko da ba irin tsarin 1960 ba ne, ya zama hybrid, kamar yadda South Africa ai suna da system ɗinsu, ba su ɗauki system ɗin British government ba, ba kuma su ɗauki system ɗin America ba, sun ɗan haɗa yadda zai daidai da su. Ko Ganan nan in ka duba nata, za ka gani ita ma ta ɗan yi shi yanda zai fiye mata alkhairi. Ko Niger in ka kula, ba kai tsaye yake irin na France ba. Amma mu Najeriya mu ne kalilan a duniya da muka ce presidential system of government gaba ɗaya muka ɗauke shi irin na America, wanda da yawa wasu abin in muna yi, yinsa muke yi ba wai don amfanin mu ba, yi muke yi kawai don America haka take yi. Misali, majalisun guda biyu, muna buƙatar majalisu guda biyu ko ba ma buƙata?
Ana buƙata?
To ai shine nake yan ƙasa ne, abinda nake cewa 'yan ƙasa su dawo su tattauna.
Yanzu kai a ra'ayinka ya kake gani?
Ya danganta da tsarin da muka yi. Misali, ya danganta da tsarin da muka yi. Ni ina kallon idan wancan tsarin ne na kundin tsarin mulkin 1999, to mu zauna mu duba shi. Duk inda 'yan ƙasa suke kuka, to mu duba a warware wannan kukan. Duk inda suka ce a yi gyara, a yi gyara, lokaci zuwa lokaci, lokaci zuwa lokaci. An ba wa Najeriya 'yanci, ka gane ko, 1960. Ana cikin yi aka yi juyin mulki bayan shekara 6. Shugabanni suka yi review din system ɗin nan, muka koma presidential system of government. Daga 1979 zuwa yau, kusan shekara 43 muna ta ƙoƙarin yin presidential system of government, ba mu samu abin da muke so mu samu ba. Me zai hana mu sake review, mu fito da wani abu sabo wanda zai biya buƙatar 'yan ƙasa? Ba wai dole sai wannan system ɗin ba, domin wannan system ɗin yana da matsaloli da yawa. Misali, yin budget ɗin nan, yau shugaban ƙasa ya kai budget majalisa. In ka je America, yadda ake system ɗin budget, budget office a ƙarƙashin majalisar dokoki ta tarayya yake, ka gane ko? Tana sa ido akan yadda ake. Wannan kuwa budget office a ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. Kaga duk irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ka ce za ka yi, shin za ka iya yin hakan?
Amma kuma ai can kayi bayanin oversight, ba shine aka ba ku damar za ku iya sa ido ba, kuma ko da an kawo muku budget din ba
Yakubu, kada ka ja abin da baka san shi ba. Tsaya iyaka abin da ka sani.
To, yi bayani.
A ka tsaya iyaka abin da ka sani. Ina gaya maka budget office generation na abin da za a yi da yanda za a yi shin yana can. Su ma majalisa suna da ƙarfi a budget a America sama da wannan majalisar tamu. Sanda ina mai bawa shugaban ƙasa shawara, na yi memo na aika wa ofishin shugaban ƙasa da Attorney General, ina cewa ina ganin akwai buƙatar mu samu matsaya akan ikon kasafin kuɗi. Ko da pronouncement za mu samu na kotu, to ya kamata a samu. Wannan doguwar magana ce wadda za mu yi ta akan maganar mu dawo abin da muke magana. Saboda haka ni dai abin da nake gaya maka, wayannan constitution na ƙasan nan da muke tafiya a kansa, akwai buƙatar gyare-gyare a tsakaninsu. Misali zan gaya maka.
Ba lokaci.
Ai kawai zan yanka sai in gaya ma abubuwan da na fitar guda huɗu. Misali zan gaya ma matsalar constitution ɗin nan, yanda muke yin shari'a. Yanzu ka zagaya prison ɗin Najeriya, za ka ga waɗanda suke jira a yanke musu hukunci su ne kashi 70 cikin 100 ko 75 cikin 100, 25 su aka yanke wa hukunci. Dukkaninsu kuma kashi 100 ɗin, shari'o'in da suka taso daga magistrate da shari'a court of da kuma customary court mallakar jihohi, ka gane ko, kashi kusan 80 ne cikin 100. A higher court kalilan ne ma aka kai can ɗin wadda federal government take mallakinta. To dukkanin mutanen nan wanda aka yankewa hukuncin da waɗanda ba a yankewa hukuncin ba, daga aka ce prison a ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake. Me business ɗin gwamnatin tarayya da prison? In ka duba nawa ake ci da wanda yake prison yau, wahalar da ake yi da budget ɗin prison ga baki ɗaya, sai ka ga a mutum da za a ce a kan rigimar 10,000 an je an ɗaure shi shekara ɗaya. Ka je prison ka gani, shekara ɗaya abincin nawa zai ringa ci kullum, ma'aikata da za su yi masa hidima, inda zai zauna, yadda za a ringa ɗaukarsa a mota ana kai shi kotu ana dawowa da shi, yadda shari'a za ta ba shi kariya, nawa aka ɓatar masa. Kaga Abu ne da ya kamata a ce an duba, an fitar da tsarinsa. Kuma da yawa da suke zuwa kurkukun, maimakon ya zama gidan gyaran hali, sai kaga sun je sun sake koyowa barna, domin duk mutanen da wanda ya yi kisan kai, tsaya, da wanda ya yi kisan kai, da wanda ya je da ƙaramin laifi, duk ana haɗuwa suna tattaunawa tsakaninsu, suna kallon ma ba wani abu ba ne dan ka je
Amma duk da ba mu da lokaci, wannan a dunkule kake bayarwa, wani kila ka rikita mai tunani ya ce to ya kake so a yi kenan misali?
Gwamnatin jiha ita ce da kotunanta, ka gane ko? Ita ce take shari'an nan, alƙalan nan nata ne. Me yasa za a ce prison ɗin nan na gwamnatin tarayya ne?
Misali, wancan misali da ka ba da na wanda ya saci 10,000 da ake tuhumarsa, amma ya zo an ajiye shi kuma ana mai ɗawainiya.
Gwamnatin tarayya tana yi masa ɗawainiya.
Kamar irin wannan in an samu, ya za a yi?
Ai akwai hanyoyi da yawa da dokokin ƙasa suke samarwa, ka gane ko, yadda za a yi masa ladabi ba tare da an ɓadda wannan kuɗin ba. Yakubu, na so ka ɗauko budget ɗin prison ka duba ka gani. Ka fahimta ko? Saboda haka to a taƙaice dai ka ji tunani na, duk da babu lokaci, akan constitution ɗin Najeriya da ko kuma sabon yanayin da za mu shigar na constitution ɗin.
To a gurguje mu dawo Kano ta Kudu.
To ehe.
Tanadinka.
To tanadina, ka sani cewa in ka ci sanata, sanata ne kai of the Federal Republic of Nigeria, ma'ana ka zama dan majalisar ƙasa ne kai. Kana da primary constituency ɗinka, kana da secondary constituency ɗinka. Primary constituency ɗinka Kano ta Kudu, secondary constituency ɗinka kamar Najeriya, ko kuma ka ce yankin da ka fito shine zaka wakilta. Ni na takaita tunanina a abubuwa kamar guda huɗu, wanda idan na je zan yi ƙoƙari gwargwadon yadda zan iya yi a ɓangarori guda biyu, ɓangarori na dokoki da kuma ɓangarori na wakilci, na ba da ƙarfi a nan. A ƙarshe sai in yi assessing na ga irin nasarar da zan samu. Akwai wato kare haƙƙin ɗan adam, social justice, rule of law. Wato ina kallon dokoki da mai da hankali na zai zama akan wannan constituent ɗina, ka gane ko, ko kuma yankin da na fito, ya makomarsu take a wannan ƙasar ta Najeriya, yaya ake tafi da yankin da na fito, ka gane ko, a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, wa aka zalunta a wannan yankin namu, ya zan iya bashi gudunmawa a matsayin na zababben sanata, ka fahimta ko? Ina ne nake ganin cewa wannan an tauyewa waɗannan mutanen haƙƙinsu, ga yadda ya kamata a ce an yi irin wayannan abubuwa. A tattare, a dunkule zan gaya maka kamar social justice, rule of law and social justice, human right kenan. Zan ba da ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske a wajen wakilci da wajen doka. Wajen wakilci, kamar ni da mutum, misali mutumin mu an kai shi an tare shi babu gaira babu dalili, yadda za mu yi mu tsaya masa. Mutanenmu an je an cutar da su saboda ana ganin ba su da ƙarfi, sun tafi neman kuɗi wurare, mu je mu tsaya a fito da su. Tsautsayi ya samu an kama su, ya za ka fito da su kai tsaye kenan. Zan kuma dokoki a ƙasa wanda za su ba 'yan ƙasa haƙƙi da damar ji cewa a jikinsu cewa su 'yan ƙasa ne. Wannan a dunkule shine ƙudurina na farko. Ƙudurina na biyu.
A gurguje.
A gurguje, ƙudurina na biyu akan harkar ilimi. Harkar ilimi ina ganin da rawar da zan taka a kanta a wajen doka da kuma wakilci. In na ce ma wakilci, representation, kamar harkar constituency ɗin nan ya fito a cikin wakilci ɗin, ka gane ko? Dokoki na yanda za a samar da ingantaccen ilimi kuma ya iya zuwa har ƙasa. Harkar lafiya, ka gane ko, yaya zan iya yin dokoki akan harkar lafiya, kuma a wajen wakilci yadda zan iya samowa yadda za mu dan gyara asibitocinmu, yadda za mu yi medical reach out, yadda za mu taimakawa manyan asibitocinmu gwargwadon abin da ya samu. Na huɗu, harkar ruwan sha, wadda tana wahalar da mutane, kuma ta fito a cikin concurrent list wanda ƙasa, majalisar ƙasa za ta iya yin doka, majalisar jiha ma za ta iya yin doka cikin yardar Ubangiji. Zan wannan kenan gaba ɗaya. Amma zan samu nasarori da nake kallo ta wajen wani tsari da zan yi, Senatorial Consultative Forum. Wato ni a matsayina na sanata zan yi ƙoƙari na kalli yankin namu, na haɗa wata haɗaka wadda zan ringa zama da ita wata uku uku insha Allahu. Misali, za ta haɗa 'yan majalisun tarayya na wannan yankin, 'yan majalisun jihohi su 16, ciyamomin local government, masu political appointment a ƙasa da jiha, shugabannin addini, shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin matasa. Duk zan samu wakilci da za mu ringa zama mu Tattauna abin da ya kamata mu yi wa yankinmu, domin wani aikin ba za ka iya kai shi Abuja a je a yi ba, a jiha za a yi. To ya za mu iya yi wannan haɗuwar tamu a dunkule mu tunkari gwamna ya taimake mu ganin an yi wannan aikin? Misali, a Kano ta Kudu akwai garuruwan da yanzu nan haka headquarter ta local government babu hanya zuwa cikin garinsu daga main road. Ɗauki Albasu, za ka ga babu wata kyakkyawar hanya da za ta iya zuwa cikin Albasu, ko kuma ɗauki daga Madobi ka yo Bebeji, babu kyakkyawar hanya. In ka zo kana magana da mutane a Kiru, farkon abin da za su fara yi maka shine ƙananan gadoji na garuruwa da yawa wanda ba sa iya, in an yi ruwa ko da babur ba za a iya shiga ba. Mata kwanakin nan ake cewa sun mutu, alhakin gwamnatin jiha ne. Sanata ya dawo da kansa ƙasa, ya haɗu da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da ciyaman ɗin local government, su je a zauna tare da gwamna, a ja hankalin gwamna domin yin wannan aikin. Mu kanmu in ka zo karamar hukumar mu ta Sumaila, muna da irin wayannan matsalolin. Akwai wannan zagayen da muka yi ta yi, muka yi ta yi, na ga abubuwa da dama. Wani aikin federal government ne, wani aikin jiha ne, wani aikin local government ne. Abin da al'umma suke so shugabanci. Ya za ka samar da shugaba wanda zai iya zama ya kira wayannan mutanen, a zo a tattauna matsalolinsu, a gabatar da gurin da ya kamata? Misali, Rogo da Karaye, abin da ya fi damun su da ka fara magana da su shine ya za a iya yi su amfana da dam ɗinsu na Karaye. Kaga cikin sauƙi za a zo a haɗu da jiha da gwamnatin tarayya a ga yadda za a iya yi a samar da wuraren noman rani da tallafi yadda za su iya yi. Irin wayannan abubuwan su ne abin da mutane suke buƙata a wajen samar da shugabanci da wakilci na gari. Ka yi amfani da wannan position naka wajen jalabin raziki. To in Allah ya so ya yarda, idan muka samu irin wannan dama, abubuwan da muke kallon shine abin da za mu yi ƙoƙari wajen aiwatarwa kenan.
Waccan kamar 'yar kawarka da ka faɗa, kamar wata majalisa ce ta tuntuɓa kenan za ka haɗa.
Kwarai da gaske, consultative forum ne.
Kwarai da gaske. Baka shawara a kai.
Idan ka zo ka zauna tare da su, ka gaya musu ga abin da kake yi.
Su kuma
kai kuma za ka sake ji daga wajensu cewa to ga abin da ya kamata a yi. Ba kawai ka je ka zauna ka rubuta abin da kake so ba.
'Yan asalin shiyan ne ke.
'Yan asalin shiyar zaka yi tare da su in sun faɗo cikin wannan, kuma irrespective of political party, domin har da wakilai na sauran jam'iyyun da ba tawa ba. Abin da ake so, ya za a yi mu sauke nauyin al'umma? Domin in ka zagaya, Yakubu, in dai kana yawo, za ka san cewa akwai gap tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Ya za a rufe wannan gap ɗin? Ya za a rufe wannan gap ɗin kuwa shine a ringa samun tattaunawa tsakanin masu mulkin. To abin da muka rasa yanzu kenan nake ganin zan samar da shi. Dan akwai wani abu mafi wanda ya fi ɗaukar hankali, duk da yana da rikici matuƙa ƙwarai da gaske, harkar constituency project. A harkar constituency project, kamar yadda na gaya maka, a wayancan abubuwan guda uku su ne wanda za mu fi mai da hankali a kansu: maganar asibiti, maganar ruwa, maganar wuta. Gwargwadon abin da muka samu daga cikin budget din, gwargwadon yadda za mu tafi mu je mu roƙa a sauran wurare ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da su zo su tallafa wa yankin namu akan wannan ɓangaren. Kuma akan constituency project, na ɗau alkawari ga kwangida na farko zan yi wani abu guda ɗaya. Cikin yardar Ubangiji, dukkanin input ɗin da duk abin da muka sa a budget, zan yi making ɗinsa available ga mutanen senatorial district ɗina, cewa ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza mun sa, ya fito, an yi funding, ba a yi funding ba, ga yanda yake, a zo a fi. Idan mutane sun ga mun yi short changing ɗinsu, to kaga suna da iko da dama da za su fito su ce ba su yadda ba. Ba wai kawai haka kawai su zo su kaje ka sa naira miliyan 1000, ka zo ka raba musu abun naira miliyan 100, sun tafi suna tafi. Wanda duk wayannan abubuwan suna nan a hannunmu, mun sani, mun san yadda abubuwa suke kasancewa.
Ka yi wata magana ɗazu akan wato yunwa na abubuwan da 'yan wannan yanki suke da buƙata na Kano ta Kudu, wanda a wata magana da kai sai zamanto kila mai sauraro ya yi mamakin a ce akwai karamar hukuma yanzu a wannan shiyar taka da ka ce a shalkwata wannan karamar hukuma ma babu wata hanya mai kyau da za ta iya kai mutum ko kuma ta zaga da shi, wanda ina tunanin Sai ka dawo mun ƙara warware abubuwan nan.
To ai ina ji. Ina ji kuma local government 16 muke da su a Kano na faɗa, jihohin local government ɗin suna nan, ni ina nan, wakilan suna nan, a je a duba a gani.
Kila sai mun ƙara marabto ka ƙara dawowa akan dai wannan fashin baki akan abubuwa din. To amma tunda ba mu da lokaci, honorable.
Ba mu sani ba, ga wato ainihin tsarinka na siyasa Islamiyya, gashi kuma a watan da ake ciki na Rabiul Awwal, kuma mun san ku 'yan siyasa za a iya cewa kowa naku ne. Ba mu sani ba ko kana da sako ga Muhammadawan yankinka kuma Muhammadawan Kano din akan watan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. To me za mu ce? To bari in yabe shi kamar yadda muka koya a gida, malaman mu ma suka yi mana, sai mu yi tawassali da yaban da muka yi masa. Allah ya biya mana bukatunmu, ya saukar da ni'ima a wannan gari da ƙasa, ya ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali ta dalilin yaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
To ai awar taka ce.
To in yi.
Bismillah, eh.
Bismillahil majidi, na nufin waƙa jadidi, in yaban ɗan nan hamidi, zu shafa yau malmi yadi, mai san sa ba zai bakin ciki ba. Rabana ya daɗin aminci gun mafificin mutunci, dan wani nasa dan karimci, wadda ka ba shugabanci ya yi horo ba da kangara ba. Gaisuwa ta ko ta dace gun ma'aikin nan da an ce ran musulmi karshi sance bisa san samu ko amince, mai son sa ba zai bakin ciki ba. Rabu na nufuwar ga waƙa, in yabo nasa ba nifaka, taimake ni ka ban hazaka, in yi waƙa mai zalaka ta yabo nasa ba da kuskure ba. Rabana ka yi mun ijaba, in gane sallah a ɗai ba, har in ta da ido in duba, in ga koran nan ta guba, in yi murna ba da fariya ba. Ya ilahi alamina, taimakanni in je Madina, in ji daɗi in yi murna, in ga kabarin ɗan Amina, a baban Kulsu mu ɗan sawai ba. Ya dare ki yi mun ishara, in ga na je na yi ziyara gunkushe wannan da nura ta ci kashi na mai bishara a ga musulmi ba da kangara ba. Ka ji mai waƙar hululu, tuba zan kai bar rasulu Mustapha jikan Halilu, gobe ka sha sassabilu wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Dan mutum ne shi karimi, mai yawan haƙuri halimi, ya aboki na Assimi, in ka so ka zamo salimi, ya ba annabi ba da sun kuye ba. Kafirai da sun fahimta tun Muhammadu ya kamata, an bato nasa ya gabata, canga ta wura ku huta, ku bi annabi ba da gardama ba. Ya kamata mu goda Allah, can gaban mu akwai kabila an kashe su cikin jahala, mu zuwansa ta zan fitila a gare mu, ba mu yi zaman duhu ba. Shi karan ƙuri'an da sharsa ya katarta ga ma'auninsa, shi muke cin arzikinsa, kaga ba dan shi ba da sa hamuwa ba ta riski mai rashi ba. A'a, in baka mayyaze ba, gaskiya ba ta zan fita ba, sai da ya zaka nuna turba, ko duhu ba ta watsake ba, ba dan aiko shi duniya ba. Dan Amina muna yabanka, dan mafificin rabanka, na du'a'i in gane ka, zuciya ta ba ta harka, in ban yi yabanka na natsa ba. Sanda an aiko shi shirya, gaskiya ta kori ƙarya, masu aikin ratsa hanya ki da so wasu sun biyayya, tamkar ba su gaji kangara ba. Shi mutum ne mai laɗafa, kyan jiki da hali da siffa, na ga annabi ba hilafa, ko a baiwa ya fi sarfa, ba shi kan kyauta shi na fari ba, ba shi rowa don kiyayya, an yi san mu gami da cinya, an ka ba shi bisa hamayya, dan yawan ladabi da kunya, ya ci ba bisa kan rashin sani ba. Hankalinsa yana ga Allah, bai kula da marar kasala, gun yawan azumi da sallah, taimakonsa yana ga Allah, ta ko isa jalla bai gaza ba. Rabana ya ɓadda wanjin masu kinsa saboda kuncin arzikinsa, ya haske ƙirjin annabinsa aboka barjin, maganar su ba su yi muwafaka ba. Shi ya ɗaukaka burbushinsu, hasadarsu ta hallaka su, an ga karkashe galibinsu, galibin wasu masu musu suka tuba da sake ba shiga ba. Rabana ya keɓe bawa ne mafificin maruwa, kamili a barin adawa, zuciya ta saba ɗagawa, ba shi kan ƙi mutum akan rashi ba. Shi tawali'u ne halinsa, in ya hangi mutum a nesa, sai ya tashi ya je su gaisa, dan cikakken hankalinsa a dubansa da kai ba shi yawa ba. Shi ɗabi'un girmamawa nasa ne ke kwaikwayawa, kwarjini mai tsoratarwa, na ga annabi ga uluwa, amaninsa bashin takambura ba. Don adalci shi uwa ne, gun marayu ko uba ne, ko da ya zama shugaba ne, ba hice maka yafuwa ne, tun bai haɗa shekara 7 ba. Yayi ado da yawan huluri, ga sifa marashin kusuri, shi mutum ne zalwa ƙari, lazimin istingifari, ba tare da yayi laifuka ba. Waye kai waye kamar ka, waye san asali ya Ka wa ya san matuƙar rabanka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba. Waye kai, waye kamar ka, wa ya san asali ya taka, wa ya san matuƙar yabanka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba. Waye kai, waye kamar ka, wa ya san asali ya taka, wa ya san matuƙar rabanka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba.
To, ina ta ɗaga maka hannu kuma ban san ko abin nan ku addini ba ne, kada magana ta ta shigo ya zamanto na yi laifi. Infiraji kenan ko?
Insha Allah.
To, masha Allah, wannan shine sakonka ga
Wannan shine saƙona a wannan wata.
Na taya su ko na taya al'ummar musulmi ko?
Eh, mun da zagayowar wannan wata.
Zagayowar watan Rabiul Awwal.
Insha Allah.
Watan Maulidi.
Insha Allah.
Magana. To, Honorable Dudu, ina ga mun karkare shirin namu na Kwangin Zuma. Ba mu sani ba, kila saboda ba mu gyatse ba, akwai ragowar abubuwa wanda muka so a ce mun yi sukuwa da zamuwa a kansu, amma kuma tunda shine karo na farko, kila a karo na biyu ma dai sai ka dawo mun yi irin wannan tattaunawa kafin kuma a buɗe gaba ɗaya filin ya ci gaba da yadda ya kamata. Muna ga za mu ƙara marabtar ka a mako mai zuwa.
To, Allah ya kai mu lafiya.
A madadin shi Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da dukkanin 'yan kwamitin yaƙin neman zabensa da jam'iyyarsa ta NNPP da ma waɗanda suka dafo masa cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu, a madadin kuma dukkanin kafofin yaɗa labaran da suke sanya wannan shiri na Kwangin Zuma, sunana Yakubu Musa Fage nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, mu haɗa wani makon.
Tashi hayaki.
Fidda na kogo mai ɗamara bangon gabas.
Ki gudu mai saka su gudu.
Kawu Sumaila ne sanata bana kar da muka rabin najadu.
Ashe aiki mu baiwa mai shi za ya fi kyau, ku gane haka.